Yan uwa al'umma musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halarto wannan halaka mai tarin albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma a yau Litini 25 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wacce ta yi daidai da 26 ga watan 4 ta miladiya 2022. Muke ci gaba da wannan karatu, da fatan Allah ya dace da mu. Yau za mu fara Suratul An'am. Mun yi muqaddimat nata. Allah subhanahu wa ta'ala yana fara mana da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Mun yi bayani akan dalilin ambatanta da dalilin da yasa ta sauka da ayoyinta da abin da malamai suka faɗa a kanta da shauransu. Za mu shiga cikin tafsirinta kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani. Mun faɗi mafi mahimmancin saƙo wanda ta ɗauka da abin da ta karkata a kan shi, domin ita sura ce makiya jumlatan, kamar yadda muhaqqiqun na daga cikin malaman tafsiri suka faɗa. Sannan kuma hadisi ya tabbatar da cewa ta sauka akan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci ɗaya ne gaba ɗaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan cewa mala'iku 70,000 suka rabu wannan sura, suna masu tasbihi, suna masu tahmidi ga Allah. Riwayan kuma da aka samu daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce 70,000 ɗin a kowane sama ne guda ɗaya ake samun 70,000, 'yan rakiya, 'yan rakiya, kaga 70,000 su bakwai kenan a nashi riwaya. Ya ce haka manzo Allah ya ce. Wannan sura tana fara mana da alhamdulillah. Alhamdulillah yana daga cikin kalimomi wanda malamai suka yi magana a kai. Alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Larabawa suna da kalima wanda suke kira kalimat wanda suna kiransu mutaradifat, yan boko na kiransu da synonyms. Na farko akwai alhamdu, akwai ashukuru, akwai almadhu, akwai athana. Idan ka ɗauki athana'u, kirari, mutum ya kirari ga abu ko da ko bai watan yadda adoptin ɗin wannan, bai itikadin wannan abin daidai ba ne a gunshi. Misali, wani lokaci za ka ga wanda bai imani da Allah ba, idan ya kalli ajaib, abubuwan ban mamaki wanda Allah ya shimfiɗa na ni'ima, sai ka ga ma Allah kirari, ya yabi Allah da wani abu. Wannan bai zamo hamdu ba, sunan shi athana. Hakanan shi kuma kalimatul madah, almadahu yana zuwa ne ga abubuwan da ya ka kalle shi ya baka sha'awa, ya burge ka, watan mubhirat, abubuwan da suka sanya mutum watan firgita shi wajen watan girma da matsayi a idansa. Shi yasa ake zuwa da kalman almadahu, shine as-sana'u alal mamduhi, watan kirari ga wanda kake mayabo. Shi kuma ya sha bamban da wancan Allah, saboda shi wanda kake mayaban ka yarda da shi ne galiban. Shi ko as-sana'u zai iya yiwuwa baka yarda da shi ba. Sai dai shi madhu yana ɗaukan yabo ne ta wajen inda mutum ake ambatan kyawawan ɗabi'unsa, kyauta, haƙuri, juriya, daurewa da shauransu, da alkhairansa a tsakaninsu da al'umma. To Allah, kalimatu shukur ba, shi ashukur galiban ya ati fi muqabilin ni'ma. Idan mutum ya maka kyauta, abinda zaka ce mishi shukuran, ba za ka ce mishi hamdan ko sana'an ko kuma madhan ba. La, Balarabe baya cewa haka, sai dai ya ce shukuran. Kenan ashkuruka shukuran, ina gode matukan matukan godiya. Kenan ashkuru bi muqabilin ni'ma. To shi alhamdu fa, shi alhamdu duk abin da mai sana'u zai gani ya faɗa, da abin da mai madhu zai gani ya faɗa, da abin da mai shukuru zai gani ya faɗa, hamdu ya nannaɗe shi kuma ya ƙaru da abin da ya wuce wannan. Shi yasa ba a yi ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah.
Da an faɗi wannan kalman, zaka ga an rabbaka mutane ga Allah ne, sai a fara faɗin wasu ababe wanda banda Allah ba wanda ya yi shi. Idan muka tsaya, za mu ga hamdu a cikin Alƙur'ani yadda suka zo guda biyar. Alhamdulillahi rabbil alamin a awwalul Baqara, a awwalul Fatiha. Sai ka zo nan wannan ayan, wannan suran ita ma gaba ɗayansu kuma suna zuwa ne fi mafatihi suwar, a farkon sura. Za ka ga alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wa ja'ala dhulumati wan nur. Sannan za ka zo alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah, idan ka duba Fatiha, za ka ga alhamdulillahi rabbil alamin. Waye makagin alam? Allah. Za ka gani. Idan ka zo wannan alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda, waye makagin sama da ƙasa? Akwai wani wanda ya taba da'awan cewa shi ya halicce su? La, Allah. Idan ka zo Alqur'ani, in ka zo Suratul Kahf, kaga alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Wani abdu ne wannan? Sayyiduna Rasulullah. Wani kitab ne? Alqur'an. Akwai wanda ya da'awan shi ya saukar da Alqur'an? La, Allah ne. Don haka alhamdu yayi munasaba da shi. Idan ka bar nan, za ka koma suratul Saba, alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah. Allah, kaga can ma zaka ga ana nuna girma da buwaya da izza da ni'imomi da ya kwararo ga halittar sama da ƙasa. Akwai wanda ya taba da'awan wannan? La, Allah. Sun haka alhamdulillah anan yayi munasaba da shi. Sai ina? Sai Fatir, alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi wa ja'ala zulumati wan nur. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi wa lahu alhamdu fis samawati. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Idan ka koma wannan, zaka ga wannan ayan da Allah yake kawo wa alhamdulillahi fatiri samawati, alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan, zaka ga babu wani halittar Allah da ya da'awan shi ya halicci mala'iku, yayi su masu fuka-fuku uku, huɗu, har yazidu fil khalqi ma yasha, sai Allah. Dan haka kalman hamdu anan ta dace da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, dan haka nan za mu ga Allah in ya kawo kalman alhamdu, za ka ga ana tsaida ababe ne wanda suke thawabit na ginshiƙan abubuwan da suke riƙe da tauhidi, wanda shine aka turo ma annabawa dalilin shi, shine kuma sirrin halittar ɗan adam, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shine kuma dalilin da zai sa a samu al'umma biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Dan haka nan Allah yake gaya mana alhamdulillah, duk wani yabo da sana da kirari da yabo da godiya da duk wani abin da ke da alaka da wannan, lillahi, su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa da yawa daga cikin malaman tafsiri sai su ce wannan lamul ikhtisas, amma malaman nahwu suna cewa wannan la yajuz, domin lamul ikhtisas an mara hankali zai iya ɗauka, kuma Allah ba a sifanta shi da hankali, ba a kore mishi. Dan haka lamun ɗinnan lillahi, wannan lamul istihqaq ne, ba lamul ikhtisas ba. Allah, alhamdulillahi. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Allah shine wanda makagi, wanda ya halicci sama, ya halicci ƙasa ba tare da ya koya ba, dan shi badi'u samawati wal ardi ne. Watan wanda ke khalaqa anan yana da ma'ana al-ikhtira, ya kirkira, ya halitta ba tare da ya kwaikwaya ba, ba tare da kuma an koya masa ba. Alhamdulillahi ladhi khalaqa samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Allah shine wanda khalaqa adh-dhulumati wan nur. Allah shine wanda ya halicci az-zulumat, duhu, wan nur, ya kuma halicci mai haske. Da yawa malaman falsafa sukan ce irin waɗannan abubuwan hissiyat, ma'anawiyat ko mujarradat, zaka ga Allah subhanahu wata'ala wasu abubuwa ne da akan samar da su, amma Allah yakan ce shi ya halicce su. Dalili kuwa, idan muka koma Ƙur'ani, za mu ga Allah yana gaya mana alladhi khalaqal mauta wal hayat, shine wanda ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa. Ba wanda ya taɓa ganin mutuwa, ba wanda ya taɓa ganin rayuwa, gashi dai muna yi. To don haka ya cinde shine ya halicci mutuwa da rayuwa, ya cancanta kuma ya zama da shine wanda khalaqa zulumati wan nur, shine wanda ya halicci dubbai sannan kuma ya halicci haske, subhanahu wa ta'ala. La alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Ja'ala a nan bi ma'ana khalaqa, wa khalaqa adh-dhulumati wan nur ay ikhtara'a adh-dhulumati wan nur. Allah, malamai suna cewa to Allah, ma ma'ana az-zulumat, ma ma'anan an-nur? Da yawa daga cikin malamai sukan ce az-zulumati a nan yana da ma'anan al-kufru, an-nur yana da ma'anan al-iman. Allah kenan wannan shi wannan duhun me yasa to aka zo da shi bil jam'i? Malaman balaga suka ce saboda hanyoyin shi iri-iri ne, hanyoyin bata iri-iri ne da yawa. Amma annur inda ya zo da ma'anan imani, kamar yadda Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya tabbatar, ya zo akan mufradi ne saboda shari'a da gaskiya ɗaya ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai ya bashi, bai ce wal anwar ba, sai ya bashi wan nur. Wasu malaman kuma suka ce a'a, a nan az-zuluma duk abin da ke da alaka da duhu, abin wanda shi kuma annur duk abin da ke da alaka da haske. Don haka kaga imani nau'i ne na haske. Haka nan abin da duk ya samar da taimako ko shiriya ko jin daɗi ko walwala ga ɗan adam hanyar haske, shi ma yana daga cikin abin da Allah ya samar da shi. Haka nan ɓata, idan ka ɗauki butulce ma Allah, shirka da Allah, kafirce ma Allah, abu ne mafi duhu da muni a rayuwar ɗan adam. Don haka duk abin da wannan lawazim ne ya shiga ciki. Don haka zalunci ma ya shiga ciki. Zalunci yana daga cikin duhu a zuciya, duhu a sarari. Dan manzo Allah ya ce az-zulmu zulumati yawmal qiyama. Kaga duhu kenan. Allah, alhamdulillahi alladhi khalaqa zulumati wan alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur. Wannan kenan. Idan muka koma min haythu ilmin mantiq, ilmin logic, malaman mantiq sai su ce maka Allah qaddima al-jawahir wa ukhira al-a'rab. Al-jawhar, menene jawhar? Yanzu sararin sama muna kallon shi, Allah ya ce ya halicce shi sama hawa hawa, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Allah, sannan kuma ƙasa ga ta muna takawa, kaga wa'innan jawahir ne. Amma duhu ba da haske a arab suna zuwa su gushe. To Allah, sai mu tambaya, limadha quddima samawat alal ard? Me yasa aka gabatar da sama sannan aka ce aka faɗi ƙasa? Wasu malaman sai su zo sai su ce maka a domin ƙasa ita ce ta riga aka fa riga halitta, dan Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha. Sannan ƙasa kuma baicin haka muka yi level ɗinta, muka tsara ta, ta yi ba tudu da kwari ba wane ne, aka yi ta level. Allah, to Allah, su kuma Alƙur'ani kuma malaman mufassirun wasu da dama sai su ce maka a'a, ai Allah ya riga halittan ƙasa sannan ya sama. Me yasa? Allah yana gaya mana cikin Alƙur'ani, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Har inda Allah yake gaya mana huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine Allah da ya halitta muku abin da ke ƙasa gaba ɗaya, sun mastawa ila sama, sannan ya nufa. Kalman istiwa'u idan ila ya zo gabanta tana nufin alƙasdu. Sun mastawa ila sama kenan sai da Allah ya gama halittar ƙasa complete, sannan kuma ya je ya halicci sama, ya halicci sama. To don haka sama ta riga, shi yasa aka gabatar da samawat alal ard. Ina fata mun fahimta. Allah, to ardu kuma mufrada saboda darakat ne, sama ko darajat ne. Allah waja'ala dhulumati wan nur. To limadha qaddima dhulumati ala nur? Me yasa aka gabatar da dufai akan haske? Malaman falsafa suka ce dalili, asalin duniya duhu ce, haske wani abu ne da ke zuwa ya haska ta ya tafi. Don haka Alƙur'ani sai ya yi magana da asalin yadda take.
Bi ma'ana wa khalaqa zulumat a farko, sannan menene? Wan nur, sannan kuma ya halicci haske. Allah, duk da abafi aka yi akan wawi, tun da kuma alwawu la tufidu tartib, wannan wawi la tufidu tartib baya nufin dole ne sai zulumat ila nur. Domin me? Allah ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Annabi Muhammad shine akhirul anbiya. Allah ya ce wa khataman nabiyyin, amma gashi an zo an ce wa minka, shi aka fara kawowa, sannan aka ce Nuhu da Ibrahim, tsakanin shi da annabi Nuhu ko dubbai kenan. Wawu la tufidu tartib. Allah wa ja'ala zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan waɗanda suka yi kafir, suka kafirce ma Allah, yanzu da wanda ya waɗannan ne badi'us samawati wal ard, makagin sama da ƙasa, wanda ya zuba al'amura na ban mamaki, ya sanya sama ta zamo ga ta mai kyawu, bata huje ba, bata tsage ba, bai yi ta mai zafi ko da yaushe ba, bai yi ta mai sanyi don ta dinga cutarwa ba, ya sanya mata fitullu na irin da irin waɗannan irin taurari da ya sanya su, ya sanya yi mata kwalli Allah, sannan ya mata ƙawa da dare da rana. Duk wannan wanda ya wannan bai cancanci ku yadda ku bauta mishi ba. Sun malladina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan a zo a sami wasu suna yin masa shirka, suna tara Allah da wani, suna kauce ma aqidan la ilaha illallah, kenan aqidan ubudullah ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta ma Allah ba ku da wani sai shi, su kaurace mishi su je su bauta ma wani. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan waɗanda suka zamo kafirai, suka ƙaryata annabi Muhammad, suka ƙi imani da alƙur'ani, suka zamo ya'diluna, suna kauce ma wannan, suna tara Allah da wani, suna shirka, wa iyadu billah. Waɗannan ba su duba irin waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ba, domin alƙur'ani yana gaya mana qulun zuru ma za fi samawati wal ard, ku tsaya da hankalinku, ku yi zurfin tunani, ku duba ku ga mene wa'insu irin halittu, wani irin tsari Allah ya yi ma sama, wani irin tsari Allah ya yi ma ƙasa. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Duk waɗannan ba ku tsaya kun lura kun gane cewa wane ya yi su, Allah ne guda ɗaya ba. Sun malladina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan a zo a samu waɗansu wanda za su kafirce su rinka tara Allah da wani, amma dai wannan ba su yi ma kansu adalci ba. Bismillah.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. هو الذي خلقكم من طين. الله سبحانه وتعالى shine ya halitta daga ƙasa. Kuma abin ban mamaki ba a halittan Allah subhanahu wa ta'ala suna kaiwa ya dawowa ya zuwa a awalim salasa wanda Allah ya fi kusanto shi da ɗan adam. Imma alamul ulwi alladhi kana maskanan lil mala'ika, kaman alam maɗaukaki wanda shine alamul mala'ika nurani, ko kuma alamul jin wanda baina sama'i wal ard, ko kuma alamul insan wanda ya sharaka fihi al haywan wal jimadat wal da shauransu. Duk waɗannan duniyoyin Allah ya yi kowanne da tsari. Mala'ika ba su da buƙatuwa, ba su gajiya, ba su bacci, ba su ci, ba su sha, ba mata ba, ba maza ba. Allah, waɗannan sun fi dacewa da alamun nurani. Ɗan aljanu sifansu mai muni dan an yi su ne da wuta, sannan kuma ga su suna haihuwa, suna da buƙatuwa. Allah sai ya gane sun fi dacewa da alam na nari, alamun nari. Ɗan adam fa mai gajiya ne, mai bacci ne, mai ƙarancin shekaru, mai kaza, mai kaza. Allah sai Allah ya gane wannan ya fi ya yi mishi a alam irin nashi na insani, wanda zai zama saboda harkar nasutiya ya fi ƙarfi a tsakanin shi. La wannan duniyan da Allah yake nan, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana huwa alladhi khalaqakum min tin. Huwa alladhi, Shine wanda khalaqakum, ya halicce ku. Malaman mufassirun wasu sun ce a wannan khalaqakum, khalaqa ay a khalaqa abakum Adam, shine wanda ya halicce babanku Adam, sannan kuma zuriyan shi tanasalat minhu. Dan adam duka bashariya tanasalat minhu, ta daga jikin shi ne, 'ya'yan shi ne, jikokin shi, sannan suka wasu. Allah wallazi khalaqakum min tin, shine ya halicce ku daga ƙasa. Wannan ƙasan malamai sun kai sun dawo. Wani lokaci Ƙur'ani sai ya ce min tinin lazib, daga ƙasa mai danƙo. Wani wajen kuma sai Ƙur'ani ya ce maka min salsalin min hama'in masnun. Allah ya halicci ɗan ƙasa ɗan adam ne daga wata ƙasa wacce take baƙa. Kenan duka wannan Allah na mana tafsirin yanda ya halicci ɗan adam ne. Baƙa ce ƙasan, danƙo ce, sannan kuma watan mai tauri ne, sannan kuma ƙasan mai danƙo. Kenan asalin ɗan adam an halicce shi ne a sura ta baƙi, watan daga baƙar ƙasa. Allah, me yasa malamai na biyu kuma sai su ce ai wannan ana magana ne huwa allazi khalaqakum albashariyya, ya halicci bashariyan ne gaba ɗaya. Saboda me yasa? Ɗan adam an same shi ne daga ruwan haihuwa. Ruwan haihuwan in ka koma asalin shi za ga daga abubuwan da yake ci ne. Abubuwan da yake ci gaba ɗaya in ka koma za ga daga ƙasa take komawa. Asalinta in ka koma duk itace zai zama maka ƙasa ne. Kenan daga ƙasa aka samar da ɗan adam. Wallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala, sannan ya ije masa wani lokaci. Wani lokacin nan malamai suka ce daga shimfiɗan haihuwansa zuwa tsufansa. Wa ajalun musamma, daga tsufan kuma in ya mutu zuwa tashin alkiyama. Wallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala, kowanne likulli ajlin kitab, kowanne lokacin an sanya an rubuta mishi iyakar inda zai tsaya. Allah, sannan kuma wa ajalun musamma, da wani kuma irin lokaci wanda Allah ya ambata. Allah, anan malamai suke cewa wa ajalun musamma, kaga ana maganan wani irin lokaci ne kenan wanda Allah zai ɗiban ma mutum ya tsawo. Allah, to shin anan sai malaman nahawu su zo su ce ya za a ce wa ajalun musamma, ai tanwin min haisu ilmin nahwi kuma to ai ba a fara nakira, ba ta farawa, ba a fara jumla da nakira, saboda abin ba a gane shi ba kenan. Allah, sai ka ji Allama Ibn Malik a cikin alfiyansa yana wala yajuzu libtida bin nakira ma lam tufidka inda zaidin namira. Kenan baya halasta a fara da nakira sai in za ta bada ma'ana, za ta bada to musamma sai an sifanta shi. Kaga sifanta shi ya ɗauke mishi wannan lafsu ɗin, kamar yadda Ibn Aqil ya kawo da fuskoki wajen 10. Allama Ibn Hisham ya takaita shi an yufida al'amu aw khusus. Allah, dan haka wa ajalun musamma, wannan ajalin musamma ne abin ambato, kenan bai zamo sha'i' ba kamar yadda na kira take. Watan ajalun musamma na wani lokaci wanne ne? Malamai suka ce wannan shine zuwa ranar tashin alƙiyama. Wa ajalun musamma, wallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala, bayan ya halicce ku daga ƙasa sannan ya ɗiban muku wani lokaci na tsawon shekarunku. Wa ajalun musamma, sannan ya ƙara ɗiban muku wani shekaru bayan can an kun rayu kun mutu, sannan za ku tsaya zauna tsawon shekaru wanda za ku yi a cikin kabari ila wa ajalin musamma, sannan wa ajalin musamman indahu, wani lokaci wanda Allah ya tattalan ma kansa, wanda shine kadai ya san wannan rana. Allah, thumma antum tamtaru. Allah, duk wannan bayan yayi muku irin wannan, thumma antum tamtarun. Kaga thumma tufidu a atrayf, watan yin abu a hankali bil muhla, yin abu ya abu a yi shi a hankali. Thumma antum tamtarun, kaga ba mujarradin daga halittarsu bane suke, sai sun rayu sun tsawon rai har sun kai shekarun da sun yi hankali, sannan su fara jayayya da ƙuduran Allah da kuma ikon Allah, ko kuma a'a da abin da Allah ya aiko manzanninsa. Thumma antum tamtarun, sannan ku zo kuna jayayya da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, nan idan ka kalla akwai alaƙa tsakanin wannan ayan da ayan da ke bayanta. Ayan da ke bayanta sai da aka gama gaya ma ɗan adam halittun Watan ƙuduran Allah da buwayansa da isansa na halittar sama da ƙasa, da irin yadda ɗan adam ya zo ya wauta ya masa shirka, sannan kuma aka zo aka rabbaka shi da menene, kai da zaka ke shirkan nan, duba fa asalinka, kai ɗin nan daga ƙasa ce, ƙasan nan sai da muka baka lokaci, bayan mun baka lokacin nan sannan muka kashe ka, bayan mun kashe ka ɗin nan muka ɗiba tsawon lokaci, sannan muka ce za mu tada kai, sannan tada kai ɗin nan wannan kuma yanzu ka zo kana mana taba ba wai baka yadda ba. Allah kai musun kiyama, wanda shi a wajen Allah ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida, da tashin mutanen duniya da karɓan mutanen duniya shi a gun Allah kamar rai ƙwaya ɗaya ce rak, ba zai gajiyar da shi ba. Thumma antum tamtaru, sannan kuma a haka ku zo ku ce za ku yi jayayya da Allah, wannan bai dace ga mai hankali yayi wannan ba. Dan haka aslimu, ku miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, ku yi imani da ranar lahira, ku gaskata Annabi Muhammad, ku samu sa'ida, ku samu kyakkyawan makoma ranar gobe kiyama. Bismillah.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Idan kuna tababa kuna kokonto akan wanda badi'us samawati, wanda alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan Nura, kuna kokonto kuka yi mar shirka, sannan ya zo ya gaya muku ya za ku yi masa shirka, ga yanda ya halicce ku, wannan halittar tana ɗauke da rauni bisa rauni, sannan ga inda ya ije ku, to in ba ku sani ba, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard, shine Allahn da ya halicci sama ya halicci ƙasa, kuma ya alamu sirrakum, ya san abin da kuke ɓoyewa, wa jaharakum, da abin da kuke bayyanawa, wa ya'lamu ma taksibun, kuma ya san abin da kuke aikatawa a ɓoyan da abin da kuke aikatawa a bayyane. Allah, idan ka lura alaƙan Allah da ɗan adam, za ka ga Allah yana yin ma ɗan adam adalci matuƙa, sai ya kawo mishi abin da ƙwaƙwalan shi za ta gaskata, sannan zai biyo mishi da adilla ta shari'a. Kaga sai da aka faɗi halittar sama, me yasa? Saboda sama ta fi ɗan adam girma. Alƙur'ani yana ce mana la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Halittar sama da ƙasa sun fi ƙasa girma, sun fi ɗan adam girma, walakin na aktharan nasi la yu'minu. Amma duk da haka mafi yawancin mutane ba imani da Allah suke siyar da ba. Allah nan Allah yana masa shimfiɗan wannan, ga kai kuma abin da kake yi, sannan ka tuna ga irinka in kana jahiltan wannan, fa huwa Allahu fis samawati wal ard. Allah nan fa shine Allahn sama, Allah da ya halicci sama da ƙasa, kuma wa huwa alladhi fis sama'i ilahun. In ka koma sama shi kadai suke bauta ma, wa fil ardi ilahun, a ƙasan ma shi ake bauta ma. Wa huwa Allahu fis samawati wal ard. Allah fa shine a sama shine a ƙasa, ya'lamu sirrakum, ya san abin da kuke ɓoyewa a sama, ya san abin da kuke ɓoyewa a ƙasa. Shi yasa yakan ce mana wa asirru qawlakum aw jaharu bi, ku bayyana zantuttukan ku ko ku ɓoye, innahu alimun bi za sudur. Shi Allah ya san abin da ke cikin kira zama, ballantana abin da kuka faɗa. Kenan a wajen Allah da maganan da mutum ɗan adam zai yi raɗa, da wanda za a sa sifika, da wanda gidajen rediyo za su waɗa, da wanda za social media zai ɗauka, duka ɗaya ne. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ya za a ce bai sani ba, wanda shi ya halicci ɗan adam, ya halicci jin, ya halicci komi. Bal wa huwa al-latiful khabir, shine masani wanda ya san abu, dukkan abu ko menene. Allah, ka duba girman ilimin Allah. Ya'lamu ma fil barri wal bahr, ya san abin da ke tudu, ya san abin da ke cikin kogi. Ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Motsin ganye Allah ya san da shi, guda nawa ne, so nawa ne, a ina ne, gari nawa ne, duniya nawa ne, ƙasa nawa ne, state ne, local government, ward ne, anguwa ne, ɗaki ne, bayan gida ne, ko ina ne a lokaci ɗaya kuma Allah ya san wannan. Ka gani, ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ard wala habatin fi, ko kuma ƙwaya a cikin duhun duhun dare, Allah ya san shi.
Ya san motsawansu, ya san kaiwa da dawansu. Allah wala habatun fi zulimatin wala raqabin wala yabisin, danye ne ko busasshe ganyen duka motsin shi duka Allah ya sani. Dan haka ba wani abin da Allah bai sani ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana wa asirru qawlakum aw jaharu bihi, ko ku bayyana ko ku ɓoye, innahu alimun bi dhati sudur. Allah ya riga ya san abin da ke cikin kira zama. Dan haka wa huwa Allahu fis samawati wal ard, shine Allah da ke sama, shine Allah da ke ƙasa. Ya alamu sirrakum, ya san abin da kuke boyewa a sama da ƙasa, wa jaharakum, da abin da kuke bayyanawa a sama da ƙasa, wa ya'lamu ma taksibun, ya kuma san abin da ake aikatawa a sama kamar yadda ya san abin da ake aikatawa a ƙasa. Dan haka babu abin da ya ɓuya mishi. Ala innahu bi kulli shay'in muhit. Allah ya kewaye komi da saninsa da irin duk ababen da yake tare da wannan. Don haka shi ya cancanta a bauta ma, a gaskata shi. Ya ce akwai tashi kiyama, lallai akwai tashi. Ya ce annabawa za su zo, lallai akwai, sun zo da littafi. Ya wajaba mumini mai neman ya samu aljannan Allah ya gaskata Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Bismillah.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. Alƙur'ani ke ce masa rabu da su ya Rasulallah, bari ka jima, ba wai kai ne da alƙur'anin ka suke ƙaryatawa ba. Za mu je inda suratul an'am za ta gaya mana fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ya Rasulullah, sun kira ka Muhammadu, Muhammadul Amin, sun yadda kai amintacce ne, mai gaskiya ne. Ba kai suke ƙaryatawa ba, manzancin naka ne suke ƙaryatawa, su waɗannan mushrikan wanda ba su imani da Allah ba. Don haka Allah yana gaya mana rabu da su ma, bari ka ji. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, ba wani abu da zai zo musu daga ayoyi mu'jizozi na Ubangiji, daga cikin mu'jizozin da annabawansu suke zuwa musu da shi, illa kanu anha mu'ridin, face sai sun bijire sun ƙaryata wannan annabtan. Don haka in sun ƙaryata maka alƙur'ani ko sun ƙaryata cewa za a tashi kiyama, kar ka damu. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith hasaba. Kada ka saka kanka cikin damuwa ya Rasulullah. Har annabawan da suka gabace kama in suka zo musu da mu'jiza, sukan ƙaryata mu'jizan, su ƙaryata annabta, saboda ƙaryata mu'jizan annabi ƙaryata da'awan annabtan shi ne jumlatan wa tafsila. To kai ma ba kai ne kaɗai ba. A qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ba kai ne annabi na farko ba. Dan haka ka gaya musu ai ma kuntu bid'an, ba kai ne na farko ba. Dan sun yi maka haka, wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, duk abin da zai zo musu na daga cikin ayoyi na Ubangiji, daga cikin mu'jizozin da annabawa suke da su, illa kanu anha mu'ridin, zaka ga suna bijirewa, suna ƙaryatawa, suna musu, suna tababa, suna nuna ƙiyayyansu da kai ya Rasulullah, suna ƙaryata alƙur'ani. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Rabu da su, za mu yi musu talala, za mu cafke su ranar da in muka cafke su cafkan nasu, wa umli lahum inna kaidi matin. Zan jinkirta musu ne, in na tashi kama su kamun nawa zai zamo mai tsanani ne. Don haka abin da suke yi za su sani. Allah, wannan in muka lura da wannan ayan min haisu ilmin nawi, za mu ga wa mata tihim min ayatin, wannan min din za ta iya zamowa min za'ida, ko kuma a wajen wasu malaman nahawu su ce mata lasiqa. To domin me inda za a cire ta a cewa mata tihum aya, sai jumlan ta zama mustaqima. Amma min ayatin ɗin nan an zo da ita, to meye dalala nata? Dalalan da ta tufidu ala ta'kidi in nafi, tana ƙarfafa korewan ne, korewan annabta wata mu'jizar suke gaba ɗaya don su ƙaryata annabcin annabi. Don haka za ka rinka ganin su illa kanu anha mu'ridin, face suna ƙaryata wata mu'jizozin annabawa, suna bijirewa, suna bututtukewa don san zuciyarsu da san ransu, da sannu kuma za su san abin da zai zo musu.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم
Haqqi lamma ja'ahum fasawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Faqad kadzabu, fa'un ɗin nan waqi'a ne fil jawab. Faqad kadzabu, idan qad ta shiga mafi'li madi tana tufidu a amrayn. Al'amru al-awwal, ko dai ya zamana at-taqrib, kurkusa, ko kuma tufidu a tahqiq, tabbas ya faru. Idan fa'ilinta ya kasance aqil ne, to tufidu a at-tahqiq, tabbas. Idan ko ghairu aqil ne fa, tufidu a at-taqrib, kamar yadda zaka ce qad qamatu sala, as-salatu ghairu aqila, kaga nan qad qaruba sala. To nan qad faqad jaa, faqad kadzabu bil haqq, haqiqa sun ƙaryata da bil haqqi. Al haqqu a nan Annabi Muhammad sayyiduna Rasulullah, haqiqa sun ƙaryata sayyiduna Rasulullah. Wasu malaman kuma su ce haƙiƙa sun ƙaryata da Alƙur'ani, alhaqqu a nan Alƙur'ani, don Allah yana ce alhaqqu min rabbika fala takun min almumtarin. A wannan faqad kazzabu bil haqqi, haƙiƙa sun ƙaryata annabtan sayyiduna Rasulullah. Fa sawfa ya'tihim anba, kalimatul anba, annaba'u yana zuwa akan labari mai girma, baya zuwa a ƙaramin labari. Ba sun ƙaryata ka ba ya Rasulallah. Fasayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, lallai da sannu zai zo musu abin da zai zamo azaba ne mai girman gaske na sakamakon makanu bihi makanu. Fasawfa yatihim anba'u ma kanu bi ayatina yastahzi'un, ma kanu bihi yastahzi'un. Fasawfa yatihim anba, da sannu wannan azaban zai zo musu, ma kanu bihi yastahzi'un, na daga irin abin da suka kasance suna masu ƙaryatawa. Kenan Alƙur'ani yana gargaɗin masu ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam da su yi a hankali, Allah zai kwararo musu azaba, zai jarabe su da abubuwa wanda ba su zata ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi musu. Wannan abubuwan kuwa yana daga cikinsu, idan suka ƙaryata shi ko suka yi mishi istihza, na ɗaya dai Allah ko ya jefa musu nau'i na ƙasƙanci a duniya, a lahira masu tashi cikin ƙasƙantattu, ko kuma ya jarabe su da ganin watan koma baya a cikin lamarinsu na rayuwa. Suna gani Allah ya ƙarfafi musulmi wanda suka kasance mustad'afun, su zama kuma yanzu suke da ƙarfi, su kafa daula a yaɗa la ilaha illallah, duk abin da suke tsoro za su gani. Kuma wannan ayan tana gaya ma European countries wanda suke istihza'i da sayyiduna Rasulullah, suna istihza'i da addinin musulunci, irin shirme da hauka da irin abin da su Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, suke yi da Faransawa da aznabuhun jelansu, watan mutanen Denmark da shauransu. Irin wannan mutumin da yake ƙoƙari ya zana Annabi Muhammad, ya drawing nan ɓatanci, ya ce Annabi Muhammad ne. Shi bai san ya yi aikin banza ba. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, inna kafainakal mustahzi'in. Ya Rasulallah, duk wani wanda zai zo ya izgili da kai ko ya izgili da addininka, ni na isan masa. Kuma Allah ya gaya masa, wallahu ya asimuka minan nas. Ya Rasulallah, kowa aje ai gadin shi, ni na isar maka, ni ke gadin ka ya Rasulallah. Na haka duk abin da zai yi, wallahi in yayi izgili da Annabi Muhammad, ya gayyaci musulunci ne ma inda ya yi, domin a inda ya yi nan sai an samu waɗanda suka gane Annabi Muhammad gaskiya ne. Kuma ka duba, ya yi izgili da Annabi Muhammad, ya shiga rudani da ƙasƙanci. Mutumin da ke tamfe da izza da buwaya da makana da girma, amma daga ran da ya izgili da Annabi Muhammad a duniya, duk inda zai shiga a tsorace yake, baya iya yawo ko ina zai shiga cikin jami'an tsaro da ina da ina, saboda ba Yahude haka yake. Shi da an ce mishi zai faɗi abu, ya faɗi abu, amma in aka ce ga mutuwa, Ya fi kowa tsoron mutuwa. Saboda me? Shi jinin shi jinin san dawwama ne a duniya. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin, alf sanatin, wama huwa bimuzazihihi min al'azabi an yu'ammar. Shi da ɗayan za a ce bayan ya tsufa tukub, a ce ko a ƙara maka shekara 1000 ne, zai ce a ɗora 1000 kan 1000 ɗin ma, saboda burin kai ya mutu. To ka duba wannan, haka yake tafiya. Amma wata 6n nan da ya wuce, duk an gama gadin nashi, an gama menene, sai gashi ya fito bakin titi, wani ɗan shaye-shayen banza ya zo ya daki banzan bazara ya bi ta kanshi. Ina jami'an tsaron? Ina jami'an tsaron? Sun hasa mutuwan? Sun hana mutuwan? To daman haka Alƙur'ani yake: aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke sai mutuwan nan ta zo. Wallahi ko kun kai kun hau kanku kun ƙura Burjil Khalifa, kaga ba ginin da ya kai shi tsawo yanzu a duniya a Dubai ko, wallahi malam, sai mutuwan nan ta zo ta ɗauke ku. Haka nan ko da ginin Pentagon da a lokacinsa ne, ko ya kai shi before 11 September, to wallahi ka kai can da tsaron da komi, sai ta zo ta ɗauke ka. To kaga wannan a tsiyace, a gantale ya tafi, kuma a gantale zai je ma Allah, a gantale zai shiga wuta, saboda ya walakanta Annabi Muhammad. Kuma abin ban mamaki, UNESCO ma ta tir da Allah wadarai da abin da ya yi, domin su suna lura ne da abubuwan da ya shiga shafi sakafa da wasu ababe. Ka gani, yan uwan shi ma suka yi tir da abin da ya yi. Sannan ya shiga cikin kunci da takura a rayuwar shi, wanda da kafin ya taɓi Annabi Muhammad yana cikin walwala. Yanda yake a kuncin nan, haka kuma zai tashi ranar gobe kiyama a waje mafi kunci, saboda ya taɓa Annabi Muhammad, ya yi izgili da Sayyidina Rasulullah. Inna kafainaka almustahzi'in. Allah yana gaya mana faqad kadzabu bil haqq, haƙiƙa sun ƙaryata Annabi Muhammad. Fa sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Allah zai zo musu da azaban ma kanu bihi, na irin abin da suka kasance bihi, wannan ya'udu ila a takdhib, ƙaryata wannan, yastahzi'una, kuma suna masu izgili da shi, su ƙaryata su izgili da shi. Allah zai zo musu da azaba ya kwararo musu wanda ta daidai da su. Wani lokaci karyewan yaƙi, a ci su da yaƙi, a rugurguza su. Allah wanda ya fara yin wannan, asalin shi ɗan mutumin ƙasan Girka ne, ita ce ƙasan Greece. Lokacin da ya yi, a shekaran da ya yi ya gama izgili da Annabi Muhammad, a shekaran duk duniya babu wanda tattalin arzikinsu ya rugu-rugu a yankin European countries kamar su. Sun fi kowa cin bashi, sun fi kowa rugu-rugu, zanga-zanga, ba abin da ba a yi a Athena ba. Greece sai da ta kamar za ta tashi. A Turai babu wanda ya kai su cin bashi, ƙasan Girka sun fi kowa. A shekarar da wannan mutumin ya fara rubuce-rubucen ɓatanci da Annabi Muhammad, wannan ba Yahuda. Kaga fasawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastazi'un. Ku yi istihza'i da Annabi Muhammad, Allah ya jarrabe ku da shi. America, ku yi, Allah ya koma muku da corona. Duk in kun yi, Allah zai koma muku. Kaga su ma me ya faru? Yankin abin da ya shafi irin su Ukraine da menene, ƙarfafa abin suka yi, suka nuna goyon bayansu da menene, ai yancin faɗan baki ne, wane ne, wane ne. Su ma ga nan Allah ya turo musu da Putin, shine amba'u ɗin, shine abin da Allah ya turo musu. Putin, shugaban ƙasan Putin, shugaban ƙasar Russia, gashi narka su yake yi ta ko'ina da wuta da menene. Kuma wallahi in ba ku gaskata Annabi Muhammad ba, ku sha wutan Putin a duniya, ku je ku sha wutan Allah wanda ya aiko Annabi Muhammad. Allah kai mana gafara. Allah mun gode maka da kai mu a musulmi, Allah ka karɓe mu muna masu musulmi. Allah mun gode maka da kai mu a masu gaskata Annabi Muhammad. Allah ka tashe mu a cikin al'umman Annabi Muhammad a ranar gobe kiyama. Ka ba mu aljannan da ka kai Annabi Muhammad, alfarman Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastazi'un, da sannu zai zo musu irin nau'in azaban da suka kasance suna ƙaryatawa kuma suna istihza'i. Allah ya kiyaye.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا
Qarnin makannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna samaa alaihim midraran waja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Allah yake, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, alam yarau, Allah, alam yarau kam ahlakna qablahum min qarnin. A'a, shin sun zauna ne a ɗaki ko a gidajensu ba su fito duniya sun gani ba ne? Alam yarau kam ahlakna qablahum, ba su gani ba ne? Kam ahlakna qablahum min qarnin, al'ummatai nawa ne suka ƙaryata Allah ya kifar da su? Ga mutanen Lutu, wa amtarna alaihim matsara. Ga mutanen Sha'aibu, su ma mun yi musu. Ga mutanen Adawa, wa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin. Ga Samudawa, amma Samud fa adainahum fastahabbu al'ama ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatu al'adhab al-hun bima kanu yaksibun. Allah, duk suna ina waɗannan mutanen? Alam yarau, wannan al-istifham al-gardu minhu al-inkaru tawbihi. Ya za ku yi haka? Ba kwa yawo ne? Ba ku ne masu jiragen sama ba? Ba ku ne masu manya-manyan jiragen ruwa ba? Ba ku yi yawo ba ne a duniya ku ga tarihi? Ba ku shiga ƙasar Misra ba ne, a Ardul Azhar, garin Azhar? Ba ku koma yankin Filistinu ba ne? Ba ku ga ayoyi a ƙasashen Urdun ba ne? Ba ku koma yankin sasannin Iraq da Sham ba ne? Allah, ba ku dawo ƙasan Makka ba ne? Ba ku ga yadda Allah yi ba? Alam yarau, ba ku ga yadda Allah ya yi? Kam ahlakna, wannan kam saliha takuna khabariya ko al-istifhamiyya. Amma idan muka ɗauke ta kam al-istifhamiyya, zaka ga dilalanta wadiha jiddan, ba su sani ba ne, ko kuma khabariyan ma guda nawa da yawa. Kam ahlakna min qablihim, da yawa kafin su mun halakar da garuruwa da al'ummatai da suka ƙaryata da yawa. Kam ahlakna min qablihim min qarnin. Alqarnu malamai sun saɓani akan shi, wasu sun ce shekara 60, wasu sun ce 70, 80, amma mafi yawa sun tafi akan shekara 100. Shekara ɗaruruwa ga sunan mun halakar da waɗannan mutanen. Man kam alam yaro kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Mun ba su ƙarfi, mun ba su mulki, mun ba su fawa, mun ba su iko da abubuwa, mun ba su kuɗi, mun ba su wannan ma lam numakkin lakum, irin abin da ku ba mu ba ku ba. To ya Allah da ya halakar da waɗancan, ku kuma za ku rinka tunanin ba zai iya halakar da ku ba in kuka ƙaryata Annabi Muhammad? Yanzu ka duba Adawa. Adawa fa in sai da ya kai ma idan annabin Allah ya zo ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi, sai su rinka izgili, suna dariya, suna wai in ka ce mana azaba za ta zo, to man ashaddu minna quwwa, wa ya kai mu ƙarfi? Ara azaban ta zo mu kama mu ragargaza ta, mu jifa da ita, mu kama harkokin gaban mu. Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Sun manta Allah da ya halicce su bai fi su ƙarfi ba. Wa kanu bi ayatina yajhadun, suna ƙaryata ayoyinmu. To bari ka gani, fa arsalna alaihim rihan, muka aika musu da iska, rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin linudhiqahum azabal khizi fil hayatid dunya. Iskan da za ta zo mai ƙarfin ta kama ta ɓalɓalla shi, ta raga-raga da shi, ta jefar da banza. Gaba ɗaya garin haka aka yi musu, sai muminai fa kaɗai. Alƙur'ani yana gaya mana za ka ga garin ka annahum a ajazu nakhlin khawiya, kai ka ce kututturan dabino ne da aka kakkarya aka jefar, haka aka mai da su. Kun manta ne ba a karanta muku ba ne? Ƙur'ani bai karanta muku kissan Adawa ba? Samudawa su ma haka suka rinka gani. Menene? Ba abin da ba su yi wannan ba, su ma sai da Allah ya aiko musu da tsawa ta zo ta yi raga-raga da su, ba inda suka kai. Mutanen Nuhu haka suke, in Annabi Nuhu ma ya yi musu wa'azi sai sun ga kalu ya Nuhu kad jadaltana. Kai wai kai biyu Nuhu nan me yasa dan san gaddama ne kawai? Kad jadaltana fa aksarta jidalana, ka dame mu da wa'aza wa'azanka da san gaddama. Kai me yasa dan san kai dai ai debate dai? Fa aksarta jidalana fa atina bima ta'iduna, ba azaba ba ne, zo mana da ita da Allah. Waye azaba? Haka ba suka rinka annabawa. Sai gashi Allah ya ce fa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qaumi zalimin. Sama zubo, ƙasa ke kuma janyana, kawai akai musu narko. Sai gashi ba wanda ya tsira daga cikinsu in ba muminai ba kaɗai. Har ɗan annabin Allah annabi Nuhu, har inda annabi Nuhu tausayi ta kama shi, in qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Ya Ubangiji, wannan ɗana ne, inda yiwuwan haɗa ni da shi mana in ɗauki abina. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih. Ya Nuhu, wannan ba ɗanka ba ne, tunda bai imani ba, ƴaƴanka wal muminai, don haka shiryayyu su ne ƴaƴanka. Innahu amalun ghayru salih, shi ba mutumin kirki ba ne. Ka gani kirikiri duk yadda ɗa da uba yake, amma saboda ba mutumin kirki ba, Ƙur'ani ya ce ba mutumin kirki ba ne. Ka gani fa kana fa asbaha min al-khasirin, shi ma fa kana min al-mughraqin. Al-Qur'ani ya ce ya zamo yana daga cikin nutsatsu. Kaga shi ma wannan kenan. To shine nan Allah yake gaya musu ma lam numakkin lahum wa arsalna samaa alaihim. Ba ku sani ba akwai wasu mutane wanda wa arsalna samaa alaihim, wanda muka kwararo musu da ruwa. Ruwa, as-sama'u a nan ya zo da ma'anar ruwa, amma galiban nan an zo da shi ne lighardul balagi, saboda ruwa idan aka ce al-mataru a larabci azaba ne. Wa amtarna alaihim matara, mun yi zubo musu da ruwa. In aka kalma faɗin matsar to azaba ne, amma in aka yi amfani da alghaisu ko as-sama zaka ga ruwan rahama ne. Nan alqur'ani ya ɗauke su ne min haithul balaga, sai aka yi amfani da abin da azaba ne, a rahama ne a daidai wajen azaba. Algardu minhu at-tahakkum wa sukhriya, yadda suke izgili da annabawan Allah da ayoyin Allah, su ma sai yayi da su anan. Nan a maimakon a ce wa amtarna alaihim, sai Allah ya ce wa arsalna samaa, ko wa arsalna al-matara, sai Allah ya ce wa arsalna samaa. Ba dai haka ba ne, to mu ma mun aiko musu ai da ruwan rahama, amma rahama ne ba ruwan rahama ba ne, ruwan azaba ne. Domin a wani ayan zai ce wa amtarna alaihim matara, mun zubo musu, kwararo musu da ruwan azaba kwararowa. Wa arsalna samaa alaihim wa ja'alna وجعلنا فأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم. Muka sanya, muka kwararo musu da ruwa mai tsananin kurara. Watan wannan midraran ala sighatil mubalaga ne, kamar yadda za a ce mace mai yawan haihuwa mizkar, mizkar watan mace mai yawan haihuwan namiji, ko mithnaf mace mai yawan haihuwan mace mai yawan haihuwan mata. Allah wa arsalna sama alaihim midrara, muka kwararo musu da ruwa mai yawa. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, muka maida koramu ko ina yana wannan waɗannan kwalbati ko ina ya ɗauka yana gura yana kwarara. Wa arsalna sama alaihim midrara waja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum, sannan muka halakar da su, muka mai da su su ba mutane ba ne, tarihin su ya kare. Wa ansha'na min ba'dihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, sannan baicen mun halakar da su, muka halatto waɗansu mutane waɗanda suka kasance su kuma daban, wanda ba irin waɗannan ba, aka halitto su suka zamo mutane wanda suka zo aka aiko musu da annabawa na daban. Kenan kaga Allah subhanahu wata'ala yana nuna cewa ko kun ƙaryata ƙur'ani, kun ƙi yarda da alƙur'ani, Allah zai iya share ku a doron ƙasa, ya zubo muku da azaba, sannan kuma menene, ya aiko waɗansu mutane su yi imani da annabi Muhammad su gaskata shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. To lura da wannan lokaci muna ganin za mu dakata. Akwai tambayoyi? Cinye lokaci. To da fatan Allah ya datar da mu, Allah ya sa mun dace, Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa ibadanmu, Allah ya tsere da mu azabansa, Allah ya fishe mu kishin ruwan banza, Allah ya sanya mu da cikin yantattun wannan wata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya gyara, Allah ya gafarta mana, ya sanar da mu hakikanin yadda yake. Alfarman annabi Muhammad, wannan ƙasa namu Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Alfarman Ramadana da Alƙur'ani Allah ya zaunar da mu lafiya.
Allah farman sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tattalin arzikin ƙasar mu Allah ya babbago mana da shi, Allah ka dawo mana da shi, ka bunƙasa mana da shi fiye da tsammanin mu, alfarman sai na Rasulullah. Allah, wannan zaɓe da ke gabatowa, Allah ya sa a yi lafiya, ka zaɓa mana alkhairi, ka zaɓa mana abin da zai zama alkhairi ga ƙasar mu, ga addinin mu, ga al'ummar mu gaba ɗaya, alfarman sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.